Ma'ana wanda ya ɗan san wani abu, kamar yadda Imam Ali yake cewa annasu arba'ata asnafin, mutane iri huɗu ne. Rajulun yadari wa huwa yadari annahu yadari fazalika alimun fattabi'uhu. Imam Ali ya ce mutum ne wanda ya sani, yana da ilimin, kuma ya san ya sani ɗin, to wannan malami ne, ku bi shi, ta tadu za ku shiryu. Na ɗaya kenan ko? Sai ce na biyu, rajulun yadari wa huwa la yadari annahu yadari fazalika gafilun fantabihuhu ko kuma fanabbihuhu. Imam Ali ya ce mutum na biyu shine wanda ya sani amma shi bai san ma bai sani, bai san ya sani ba. Ya sani bai san ya sani ba. Ya ce to wannan rafkananne ne, ku tunatar da shi. Idan ka ga masarauci mai sarauta yana abin da talaka ya kamata, ka ce ranka kai fa kai ne fa hakimin mu, kai ne kaza, kai sai ka tada shi, fanabbihuhu, sai ku tuna mishi. Shine na nawa? Na biyu kenan. Sai na uku, rajulun la yadari wa la yadari annahu la yadari. Mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, shi bai sani ba amma gani yake ya sani kullum, bai ma san bai sani ba, to fazalika jahilun, wannan shine jahili. Saboda haka Imam Ali ya ce a ƙarshe ne, amma Imam Ali ya ce a ƙarshe ne, fajitani buhu, ku nisance shi. Wanda bai sani ba, bai san bai sani ba, yana tsammanin ya sani, wannan to ku nisance shi, ku bar shi kawai, baya buƙatar wani abin nan. Da bai sanin ba, ya san bai sani ba, to amma bai sani ba kuma bai san bai sani ba. To sai na huɗu shine rajulun la yadari wa yadari annahu la yadari. Mutumin da bai sani ba kuma shi ya san bai sani ba, sai ce to fa zalika ɗalibun, wannan mai neman sani ne, fa'allimuhu, wannan ku sanar da shi. Mutane huɗu kenan. To saboda haka shine Bahaushe ya ɗauki wannan kalmar sai ya ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Za ga mutum ya ɗan wani abu kawai sai ya ƙuƙumce, ya dage cewa ai ba haka ba ne kwata-kwata. Mun yi magana rannan akan maganar kamara ko, sai nake cewa ai alƙamara da Allah Maɗaukakin sarki yayi magana akai, minti nawa, minti 30 da wani abu, ba za mu daɗe ba kun da lokacin ya riga ya ƙure. Sai a cikin magana ai ne magana na ce shi wata kaman baƙin ƙarfe ne ko kaman wani gilas. To wannan sai ya zama abun magana. Ya za a yi a lokaci ɗaya in ce baƙin ƙarfe, a lokaci ɗaya na ce gilas? Sai kuma wani ce ai to ai Allah ya ce wal qamara nuran ko diya'an ko kaza ko kaza, to ya zan ce wata bai da haske na ƙashin kanshi? To sai zama abun magana akai, ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ni dalilin da yasa ne wannan magana wala da kaga baƙin ƙarfe, curarren baƙin ƙarfe, ai baƙi kirin ne ko? To sashi a cikin wutar zuga-zugi ya huru, ya ruru, ya ruru, ya ruru, zai koma jajazur. Haka ne? To shi sanya kaga wata idan aka yi husufi sai wani lokacin kaga ya zama ja. Misali na na farko kenan. Misali na na biyu da na ce kaman globe, a kaman glass. To ka ɗauki globe irin wannan. Ai wannan globe ɗin da suna da haske ko? Amma su ke da hasken ko wutan nefan da ta kawo ta ba su hasken? Saboda haka kana kashewa za su yi haske? Ba za su yi ba. Amma kana kunnawa fa za su yi haske. To shi ya sanya shi kaji Allah ya yi magana alƙamara, alƙamara, alƙur'ani Allah ya ambace shi kusan guri 22 a sura 25 ko? Allah ya fara magana akan falan mara alƙamara bazigan qala haza rabbi a cikin suratul an'ami. Shine kamara, alƙamara, inda Allah ya fara magana akai. Na ƙarshe kuma shine inda Allah ke cewa ba wal qamara qaddarnahu ba. Wanne ne na ƙarshe? Subhanallahi. Waje alal qamara fihinna nuran waje alal shamsa saraja, shine kuwa? To ina ganin shi din ne. Eh, shi a'a ba shi ba. Wal qamara iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza gashaha, yawa shine na ƙarshe da Allah ya faɗa alƙur'ani wuri sau 22 nake tsammani a cikin sura 25. Me yasa Allah ya ɗauki haka? Allah Maɗaukakin sarki a hikimar shi. Wata malamu da na tsaya na gwargwadon iko, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sani ba muna faɗa wai mun sani ba, wallahi ba mu san komi ba. Amma mun tsaya mun nemi ilimin da za mu ɗan san abin da ya shafi ilimin taurarin da wata da burjai ɗin gwargwadon iko. A shi wata, dalilin da yasa aka ce ba shi da haske, har malaman kimiyya na yanzu suna kiran shi da suna reflective sunlight. Shi wata ba ai reflective sunlight ne, ma'ana hasken rana yake ɗauka sai ya bada, kamar yadda globe yake ansan wuta ya bada haske, ko kuma ka ɗauki madubi ka haska shi, hasken madubin zai je wani guri. To haka Allah ya yi wata. An fahimci Hausan? Shi ya sanya ka ji Allah ma ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sanya burji burji a sama. Akwai burjin kaza, akwai burjin kaza, akwai burjin kaza. In baka sani ba, wallahi baka sani ba. An gane Hausa? Sannan waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Allah ya sanya a cikin akwai haske na rana a cikin sama da kuma wata muniran, mai haskakarwa. Mai haskakarwa. An gane Hausa? In ka haska shi sai me? Sai dawo maka da wannan hasken. To don ma Allah ya ƙara warware maka cewa shi wata hasken shi yana tsakanin wasu abubuwa ne, sai Allah ya ce waje alal qamara fihinna nuran. Fihinna, a ciki aka sa hasken. An gane Hausan? Waje alal qamara fihinna, a cikin su nuran. Waje alal shamsa, ita ko rana an ce fihinna siraja, sai aka ce waje alal shamsa siraja. Ita ranar ita ke da hasken. An gane Hausan ai? Waccan ta cikin Suratul Furqan ba wai ta kore wannan bane, ta hada ne. An gane Hausan ai? Tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Kaga dai shaka dawo wannan wa ja'ala al-qamara fihinna nuran. Allah kuma ya ce wa qamaran munira, da watan mai haskakarwa. An gane Hausa? To wannan shine abin da Allah ya faɗa. Kuma shi Allah ya ƙara maka wani misali dan ka gane watan ba shi ke da haske ba. Sai Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunal qadim. Wata mun kaddara shi masauki bayan masauki har sai wata ya zama kai ka ce kal urjunal qadim, kaman kililin dabino da ya bushe. Sanda yake ansa hasken ya cika, to ana rage hasken saboda yana nesa da rana, yana karkace mata, yana karkace mata, yana karkace mata, gwargwadon hasken da zai ɗiba, gwargwadon wanda zai bayar, har ya zo ya zamana ba shi gaba ɗaya ya karkace mata, ba ta inda zai samu haskenta. Shine a wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sai Allah yake lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara, rana bata isa ta tabu da wata ba. Lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahari, dare ba zai gabaci ne ba. Wa kullum fi falakin yazbahun, dukkan su suna kwale-kwalen iyo, suna zagayawa. An fahimci Hausa? To wannan shine abin da ake nufi. Amma yawancin mutane, ka san wani lokaci ana neman kuskuren ka ne, wani lokaci kuma ana so a nuna a aika abu kaza da ka faɗa ba haka bane. Ko a kimiyyanci a yanzu an tabbatar da wata ba shi ke da haske ba, an so hasken yake ya bayar, ba kamar na rana ba. An gane Hausa? Allah ya dace.